Daga cikin annabawa. To da haka su kafirai daman ma ƙarya suke su ce Annabi Isa nasu ne ko Annabi Musa nasu ne. Asalin annabawa na musulmi ne, ba ma na kafirai ba ne, saboda musulmi su suka yi imani su, su suka yarda da su. Kafiri daman ƙarya shike, bai bi Annabi Isa ba, bai bi Annabi Musa ba, bai kuma wani annabi daga cikin annabawa ba, saboda inda gaskiya annabi yake biya, to da ya yi musulunci. Amma tun da ya bi kiristanci ko ya bi yahudanci, ya nuna ba ma annabin da yake cewa yana bi ba shi yake bi ba, domin duk annabawan da suka zo sun kira ne abota ma Allah shi kaɗai, ka a haɗa shi da kowa. Sannan kuma da a wasu duka musulunci, ko kuma a ce da wasu duka Allah suke kira abota ma. Sannan kuma dukkan su da a wasu guda ce, babu bambanci tsakanin wani annabi da wani annabi, duka bayan Allah ne, annabawan Allah ne, manzannin Allah ne. Da haka duk musulmi ya imani da su, ya yarda da su. To me yasa su kafirai suke zuwa suna bambanta wani annabi da wani annabi? Idan gaskiya suke yi, za su ce annabi wani nasu ne, wani ba nasu ba ne. To da Annabi Isa da Annabi Musa da duk wani annabi ko manzo, to babu kafirin da yake da alaka da shi. Daman ba su bin annaba, ba su bin manzanni, saboda duk musulmi shine wato annabawa duka na musulmi ne. Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim da duk sauran annabawa da suka gabata, dukkan su na musulmi ne. Musulmi shi ya yarda da su gaba ɗai, wanda Allah ya ba mu labari cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na. Bi ma'ana duka manzanni da annaba na musulmi ne. Wato babu wani kafiri da zai da'awa Annabi Isa nashi ne ko ce Annabi Musa nashi ne. Ƙarya suke yi, daman ba su bi Annabi Musa ko Annabi Isa ba. Asalin annabawa na musulmi ne, musulmi kuma annabawa suke biya gaba ɗaya. Don haka sun yi imani da su, babu radda za a ce kafiri ya zage wani annabi ko Musa ko Isa ko wani annabi daban. To don haka shi kuma kafiri dama ai ƙarya shike ce yana biyan wani annabi ta yadda zai riƙa hamayya ko ya riƙa nuna adawa shi da wani annabi, ya ce Annabi Isa ne nashi, annabi wani ba nashi ba ne, ko Annabi Musa nashi, annabi wani ba nashi ba ne. To duka ƙarya suke. Annabi Isa, Annabi Musa da annabi na ƙarshen zamani, shi annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, duka na musulmi ne, kuma musulmi sun yi imani da su, sun yarda da su, sun gasganta su. Kuma yadda in ka zagi Annabi Muhammad tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, hukuncin ka a kashe ka, haka in ka zagi Annabi Isa ko Annabi Musa ko Annabi Nuhu ko Annabi Ibrahim da sauransu. Sannan ko musulmi ya zagi annaba ana kashe shi, balle kafiri wanda ba musulmi ba. To don haka dai musulmi su san zaman da suke a rayuwarsu da kafirai. Kafirai yan adawa su ne, wato maƙiyansu ne. Kada ka zamo daga cikin munafukai suna nuna musulunci amma kuma a bayan gida kafirci suke a cikin ransu. Wannan shine abun da yake wakana ga wasu ɗaiɗaikun musulmi. Sun ɓoye kafirci a zuciya, sun bayyana musulunci a rayuwarsu ko a zahiri, wanda Allah ɗaya san abun da ke cikin zukatansu. Amma dai a zahiri an ga cewa musulunci wato bai tabbata a zukatansu ba, musulunci bai tabbata a gaɓoɓinsu ba, abun da suke nuhi kafirci ne. Da haka su ma hito ƙarara su ce su kafirai ne ko kafirci suke nuhi, sai musulmi su san zaman da suke da su. Amma ba su ɓoye musulunci ko su ɓoye kafirci a zukatansu su bayyana da musulunci wato a hili ba, ta yadda da an taɓa kafirai sai su yi magana, an taɓa musulmi sai su ƙyale. To wannan munafukai ne ba musulmi ba. Ku gaya musu mun ce su munafukai ne ba musulmi ba ne. Da haka sai ku tarba mu a darasi na gaba insha Allahu, a wani darasin na sahabbai wanda za mu kawo muku a cikin wannan mata mai zarumta. Ku diba, mace ce take ba da kariya ga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato ta ba da jininta, ta ba da wato rayuwarta don kada a taɓa annabi a cikin da'awar shi, kada a kashe shi, kada a mishi illa, kada a kai ga jikin shi. Ta yarda a kashe ta, a kashe ɗayanta da duk wani wanda take tare da shi, saboda yadda take ƙaunar annabi, yadda take so annabi, yadda take ba da goyon bayan ta ga da'awar annabi. Amma sai ga wasu gurɓataccen musulmi, su ba annabi ma suke ba kariya ba, kafirai suke ba kariya. Sannan su sun nuna wato kishin su da kafirai ba kishin su da musulmi ba. To insha Allah a cikin wannan darasi za mu ji abubuwan da sahabbai suka gudanar wanda suke nuna son su da ƙaunar su ga annabi, wato da musulunci da musulmi, da goyon bayan da suka ba da. Za mu ji duk abin da ya wakana a irin wannan, musamman a ce ga mace zaruma mai ƙoƙari, mai wato jihadi domin ba da kariya ga annabi da sahabban shi, ko kuma kariya ga musulunci da musulmi, a ce kuma wato a cikin mata an samu wannan. To ina ta ga maza zarumai irin su wato Abubakar, irin su Umar, irin su Aliyu, irin su Usman da sauran sahabbai wanda suka ba da gudunmuwarsu ga musulunci da musulmi, wanda an samu mata su ma daga cikin su zarumai masu ƙoƙari, masu jihadi, masu ba da goyon bayan su ga musulunci da musulmi. Sai a tarba mu a darasi na gaba insha Allah. Wanda ya wannan fasara dan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basari, dan asalin ƙasar Nijar da ke zaune a ƙasar Libya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.